Mutanen duniya kashi biyu ne, da ajin sama da ajin ƙasa. Ajin sama tare suke, PDP suke ko APC suke ko APGA suke ko Labour suke ko NNPP suke, duk siyasar da suke ajin sama tare suke, ba a iya raba su. Bayin baka misalai, yanzu baka ga duk wanda ke takara da wani ba a wannan shekarar, a wata shekara baya sun ta zama fati ɗaya, a wata shekara baya sun taɓa zama fati ɗaya, amma yanzu takara suke. Duk wanda suke fati ɗaya in ka diba a baya sun taɓa zama daban-daban, don kowane su maslaha kai ne yake. To bayin baka wani labari ka ji, dukkanin su aji ɗaya suke, dukkanin su tare suke shiga first class ko business class in za su yi tafiya. Baka shiga haka, haka kike bugun ramun nan don shi damu da kidnappers, kana jin tsoron kidnappers, domin kai bakin karfinka shine ka samu motar kamai ko ka shiga motar kasuwa. Su ba su tafiya ta mota, su ba su tafiya ta motar kasuwa, ba su tafiya ta motar su. Duk yadda kaga kamar akwai faɗa tsakanin su, tare suke haɗewa a business class, a first class, tare suke haɗewa a Burjul Khalifa a Dubai, a hotel ɗaya suke sauka, tare suke sauka a Zamzam ko Darut Tauhid a Makka, ko wajen bauta Allah ya kaje a Makka, ko ka samu an biya ma baka iya zama tare da su. Su suna Zamzam, suna Burjul Khalifa a Dubai, suna Hilton a London, suna Darut Tauhid a Makka, suna Hilton a Makka. Haka suke ko da yaushe, tare suke ko da yaushe. Ƴaƴansu tare suke makaranta a London, ƴaƴansu tare suke makaranta a America. Ni ɗin nan na san gida ɗaya na mutum babba a APC wanda ake wa jiniya, da mutum babba a PDP wanda ake wa jiniya, wanda 'yan sanda suke bi, duk ya kai wannan matsayin, amma 'ya'yansu gida guda suke zaune a Ingila suna karatu. Idan suka je suka yi shaye-shayensu suka kasa kaza, uwar ɗaya ta kira ni, Allah gafarta mala, a taimaka min, na yi ta buga wayarwa ne, don Allah a je a ja hankali ne. Ɗaya suke haɗe, mabiyansu suna nan sun yi zufa, sun yi kuma ina kyautata zaton wannan gidan ɗaya daga cikinsu ya biya gidan, domin su ajin su ɗaya ne, tare suke ko da yaushe. Don me akan waɗannan mutane zaka zo kai ka ɓata da Allah, ka ɓata da bayin Allah, ka ɓata da mutanenka? In ka zo ka lalata model primary ta unguwar ku, dama kai ka zuwa da ƙanin babanka da ɗan ƙanin babanka da ɗan ƙanin inna ku, ku ka zuwa model primary. Da ka ji an ce model primary ta bayan gidan kaza, to ku ne wa ku wa ku kawai. Amma an wuce model primary yanzu. Ku ne ke zuwa government day da government waye, to ku ne da ƴaƴanku ne. Ka je ka lalata, in ka je ka lalata asibitin unguwarku, asibitin da ake cewa ina mai an saka kati, a ce Umaru iso ka ba su kati, to kawa kanka hasara da ƙanin babanka. Su tare suke zuwa a Saudi German, tare suke zuwa Egypt, tare suke zuwa a Dubai, tare suke zuwa India wajen neman lahiya. Ba su da alaka da kai, su wasu wasu suke da alaka. Don haka ya rage naka kai zaɓi a kan su. Yanzu zaka lalata alaka ka da ɗan uwanka. Ba su zuwa sallar ka ta jana'iza, ba su zuwa sallar mahaifiyarka ta jana'iza, sai in ka kai babba a cikin su, ma ba su zuwa sallar ka ta jana'iza. Wa'annan su za su yi maka addu'a in ka rasu, su za a tambaya halinka in ka rasu. Don Allah kada ku ɓata alaka da ƴan uwanku, kada ku ɓata alaka da abokanku, kada ku ɓata alaka da maƙwabtanku, kada ku lalata kayan gwamnati wanda yake naku ne. Kai adda motar da take jin galan galan, kai adda kaza, ku lalata abubuwan gwamnati wanda yake su don ku ne, don wai kawai zaɓe bai muku daɗi ba. A'a, da muka yo da tawakkuli da yadda da qada'u wal qadar, duk wanda yana sa kai ka hutar da kanka, ka ce Allah ya riga ya gama ya rubuta, wanda ya rubuta nan shi zai samu duk yadda muka yi. Wannan bai hana a yi ta addu'a Allah ya sa zama alkhairi ne. Duk wanda Allah ya ba, Allah ya taya shi mulki, Allah ya bashi ikon yin adalci bayan ƙasa, Allah ya ba mu ikon yi mai ladabi da biyayya, Allah ya aza shi, ya saddada shi, ya daidaitar da shi.